أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشر المحسنين.
Wa min qablihi kitabu Musa, a gabanin Alƙur'ani akwai littafi na Annabi Musa shine at-Taura, imamun wa rahama, halin kasancewarsa shi at-Taura jagora ne kuma jin kai ne ga su muminai. Wa hadha, wannan Alƙur'ani kitabun musaddiqun, littafi ne wanda yake gazgata littattafan da suke gabaninsa, lisanan Arabiya, kuma halin kasancewarsa da harshe wanda yake na Larabci, domin ka gargaɗu wa'annan da suka kafirci daga cikin mushrikan Maka, kuma kasancewarsa bushara bushara ne lil musinina, ga wanda suke masu kyautatawa su ne muminai.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina qalu, haƙiƙa wa'annan da suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka daidaita, ma'ana ya zama suka sami istiƙama, suka haɗa tsakanin ilimi da aiki ga kuma shirya. To wa'annan fala khawfun alaihim, babu shayi a gare su, wala hum yahzanuna, kuma babu damuwa a tare da su. Yawwa, kaga shine can hadisin Musulmi da yake cewa wani yake tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulli fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan gairaka. Yake cewa ya Rasulullah, ka gaya min wani faɗi a cikin musulunci wanda ba zan tambayi wani a bayanka ba. Yace kul amantu billahi summa staqim, ka ce kai imani da Allah sannan kuma ka daidaita. Yawwa, dole dole sai an sami istiqama ga mutum tukunna. Bacin an sami imani tabbatacce a cikin ruhi, ruhi ya yanaka ya tafi zuwa ga Allah, sannan kuma sai a sami istiqama, a samu daidaita a kan gwadabe na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda kusan sufanci akan haka yake. Yawwa, sufanci ga baki dama an gina shi ne akan daidaita akan akhlaqun nabi sallallahu alaihi wasallama, akan ɗabi'u na manzon Allah. Na'am.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ula'ika ashabul janna, wa'annan su ne 'yan aljanna, khalidina fiha, ababen dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun, ai ana sakayya musu jaza'an sakamako bima kanu ya'malu, saboda sababin abin da suke aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Na'am, Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi husna, muka wusicin kyautatawa ga mutum ga iyayensa, ma'ana muka umarci mutum da kyautatawa Ga iyayensa. Hamalatu ummuhu kurha, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa da mashakka, yawa shine da wahala, sannan kuma ta haife shi, shi ma a cikin halin mashakka. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, da ɗaukan cikinsa da kuma renansa, to muddar wata 30. A duk cikin wata 30 ɗin nan, tun daga ɗaukan cikinsa har zuwa ta haife shi da ta haife shi ta kuma yaye shi, to ita mace uwa ba ta gushe ba cikin wahala, yawwa, cikin muƙasati da abubuwa na wahala. Kaga tun daga wahalar ɗaukan ciki, yaro yana cikinta yana fara da wahala, ya juyin cikin nan, tana fama da cikin mushakka, wani zubin ta ci abinci ta yi amai, duk sab a dalilinsa. Idan ta haife shi, shi ɗin ma bata huta ba, saboda nan kuma tana cikin halin cikin reno a cikin wannan hali. To shine Allah kaga ke cewa wasainal insana biwalidayhi husna, mun umarci shi mutum da kyautatawa ga iyayensa. Shi yasa kaga a nan wajen saboda haƙƙin iyaye, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ga yana gwama shi da haƙƙin Allah. Shi yasa kaga a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud da yake tambaya yake cewa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne yafi soyuwa zuwa ga Allah? Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah ala akan lokacinta. Sai ya ce summa ayyu, sannan kuma mi? Sai ya ce birrul walidaini, sai bin iyaye. Yace summa ayyu, ya ce sannan kuma sai mi? Yace aljihadi fi sabilillah, yawa, sai yin jihadi fi sabilillah. Saboda haka shi bin iyaye ba ƙaramin muhimmanci ne da shi ba. Yawwa, nan ne ƙofar da ake samun albarka ta zahiri da kuma albarka wadda ido baya gani, sai da biyayya ga iyaye. To kaga a nan kuma ya ce da wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shara. Shi yasa a gurin malamai suke cewa aƙalli abin da ya ce a cikin mudda ta ɗaukan ciki shine wata 6, shine aƙalli, saboda faɗin wannan ayar. Saboda a can kaga a cikin bakar Allah yana cewa wal walidati yurdi'ina auladahunna hawlaini kamilaini. Yawwa, su iyaye mata suna shayar da 'ya'yayensu haulaini, shekara 2. Nan kuma a nan cikin Ahqaf Allah sai ya ce da ɗaukan cikin da kuma shayar da shi ɗin, shi kuma har zuwa yayansa, shi kuma wata 30. Kaga a cikin wata 30 ka ɗauke shekara 2, abin da zai ragu shine wata 6. To shine suke cewa shine mutuƙar abin muddar abin da yake karanci a cikin muddar ciki. Dan mace ka auri mace, da ka aure ta bayan wata 6 sai ta zo da ɗa, sai ta haihu, to ba za ka ce ba naka ba ne, naka ne. Yawwa, an yi haka zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Wani ya auri wata mace, bayan wata 6 sai ta zo da ciki ta haihu bayan wata 6. Saboda haka sai na Umar ya umarni ya ce ai wannan mata sai a jefe ta. To an ce an yi nufin za a yi haka, sai ga Sayyidina Ali sai yake cewa a'a, ba za a yi ba. Ba ku ji Allah yana cewa wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, can kuma yana cewa wal walidati yurdi'na auladuna hawlaini kamilai. To sai na Umar sai ya ce a to ice to wato zama babu irin Sayyidina Ali, ice ba zai yi ba, in ji sai na Umar. To sai aka fasa jefi ta din. Hatta iza balaga ashuddahu, har sai yayin da ya kai mutukar cikar karfinsa. An ce shine kamar shekara 33, shekara 33, daga 30 zuwa 33 shine mutukar mutum ya fara kaiwa karfinsa. Wa balaga 40 sana, ya kai kuma shekara 40, ƙala shi mutum sai ya ce rabbi, Ubangiji na, auzi'ini, ka kimsa mun in yi godiyar ni'imar da kai a gare ni, wa ala walidayya, da kuma iyayena, wa an a'mala salihan, kuma in aikata aiki na gari, tarbahu, da zaka yarda da shi, wa aslihi li fi zurriyati, Allah ka sanya salaha a cikin zuriyata, inni tubtu ilayka, ni ina mai tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, haƙiƙa ni ina daga cikin musulmai. An ce wannan ayar ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya isa shekara 40, bayan shekara 2 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ce a lokacin yayi imani, sannan iyayensa suka yi imani, sannan ɗansa Abdurrahmani shi ma ya zo yi imani.
Kusan duk 'ya'yansa da iyayensa da 'ya'yansa ba wanda ba musulmi ba, shi Allah ya yi wannan abun, shi sai na Abubakar. To wasu sun ce wannan ayat ta sauka kansa ne, shi sai na Abubakar Siddiq. Shi yasa kaga ina zaton akwai daga cikin malaman tafsiri wani yake cewa wayannan abubuwa guda uku da aka roƙa a nan wajen su ne kamalar sa'ada ta mutum. Wa'annan abubuwan guda uku, idan mutum ya samu wa'annan, ya samu kamalar sa'ada. Allah ya ba musu. Yawwa, Ubangiji ya kimsa ma ka dinga godiyar ni'imar da ya ma, ma'ana komai ka dinga gani yana gangaro ma daga Allah ne. An samu haƙiƙar godiya, kaga an samu imani kenan. Yawwa, na biyu kuma Allah ya sanya ka dinga yin kyakkyawan aiki. Biyu. Na uku kuma wa aslihi li fi zurriyati, Allah ya baka ƴaƴa mutanen kirki, ya zama ƴaƴanka duk na Allah ne. To wannan an samu abin da ake so kenan. Allah kai mana haka, Allah ka ba mu zuriya na kirki, Allah ya sa kuma mu dinga gode wa ni'imar Allah, Allah kuma ya sa mu dinga aiki wanda yake karɓaɓɓe, wanda ya dace da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Ula'ikan lazina, wa'annan su ne wa'annan da muke karɓar mafi kyawun abin da suka aikata, kuma muke rangwame an sayya atihin gabarin munanan ayyukansu, fi ashabul janna, halin kasancewa suna cikin yan aljanna. Wa'ada siriki, wannan ai alƙawari ne na gaskiya, allati kanu yu'aduna, wanda aka musu alƙawari da shi. Na'am.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمين إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Wallazi qala liwalidayhi, wannan wanda ya ce da iyayensa uffin lakuma, ya ce waddanku, ya ga iyayensa haka, a ta idanani an ukuraja, yanzu kuna yi min alkawari da cewa za a fito da ni daga cikin kabari, wa qad khalatul qurun, alhalin ga al'ummatai sun shuɗe, min kabali, a gabani na, dukkan su ba mu ji an ce sun fito daga kabari ba. Wa hum yastaghisana Allah, su suna neman taimako ga Allah, ma'ana suna roƙon masa Ubangiji, suna cewa wailaka, kai canka, amin, kai imani da tashin alƙiyama, inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa tashin alƙiyama gaskiya ne. Fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwali, sai ya ce ai wannan faɗi da cewa za a tashi alƙiyama bai zamo ba face kawai tatsuniyoyi ne na mutanen farko, kawai ƙaryace ƙaryace ne. To shi ma nan wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan ayar ta sauka ne akan Abdurrahman bin Aufin dan Sayyidina Abubakar Siddiq. Amma wasu daga ciki wanda kuma shi yafi inganci sun ce a'a, ba wai ta sauka ba ne akan, ta sauka ne a'a akan dukkanin wanda yake da irin wannan aiki. Mutum da zai gaya wa iyayensa ya ce uffin, ya gaya wa iyayensa su yi masa magana, ko uwa ko uba, ya yi musu wani gaddama ko ya gaya musu wasu magana ta jin daɗi, to ta sauka ne a kansa. Saboda shi Abdurrahman bin Aufin, duk wanda ya duba zai ga yana daga cikin zababbun zababbun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma kaga shine wanda sanda aka zo aka yi hajjatul wada'i, bayan an yi hajjatul wada'i sai da Aisha take cewa ya Rasulullah, yanzu kowa zai koma da hajji da umara, ni kuma shikenan zan koma da hajji kawai. Manzo Allah ya sanya Abdurrahman bin Auf ya doro ta akan raƙumi, suka tafi can Tan'im, ta je ta ɗauko umararta. To yana daga cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To don haka biyayya ga iyaye wannan ginshiki ne a cikin addini. Shi yasa alhamdulillah za ga yana daga cikin babban sharɗi a cikin ɗariƙar Tijjaniya bin iyaye. Dan za a laƙana ma ɗariƙa ma sai an gaya ma a hirɗinka sai ka bi iyaye. Yawwa, sai ka bi iyaye. Wanda ba zai bi, dan ci ake cewa mallam ya barra walidai, duk wanda ma baya bin iyayensa, falam ya tayassar lahu duhul hadhihi dariqa, to yu shiga dariƙa ma ba zai yi a gare shi ba. To an ba bin iyaye ai ba sha'ani. Bin iyaye ginshiki ne a cikin farko, saboda bayan ka ba Allah ka ba annabi, To wanda kuma shari'a ta lizumta ma bi su ne iyaye. Yawwa, su ne iyaye. In baka bi iyayenka ba kuma ai ba magana. Na'am. Muje.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Shi yasa ake cewa a cikin hadisin Buhari, inna min akbar kaba'iri, yana daga cikin manya-manyan laifuka, sai ce ashirku billah, ka tara ya Allah da wani. Na biyu sai manzo Allah ya ce huququl walidaini, da kuma saba iyaye. Dan haka a kiyaye saba wa iyaye, a kiyaye saba wa iyaye. Na'am. Muje. Ula'ika, wa'annan su ne wannan haƙƙa alaihimul qawlu, da faɗi da azaba ya wajaba a kansu, fi umamin, a cikin jiblar al'umma, qad khalat min qablihim, da ta shuɗe a gabaninsu, min aljinni wal insi, daga cikin aljanu da mutane, innahum kanu khasirin, hakika su sun kasance tababbu.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Ya ce wali kullin darajatun, wato matakai sun tabbata ga kowanne daga cikin su muminai da kafirai, shine kamar darajoji, mimma amilu, saboda abin da suka aikata na da'a su musulmai, da kuma su kafirai abin da suka aikata na sabo. Ubangiji kowa zai ba shi irin gwargwadon nasa. Su masu su muminai, Ubangiji zai ba su daraja, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, inna fil jannati mi'ata darajatin, a cikin aljanna akwai darajoji guda 100, tsakanin kowace daraja zuwa daraja mai bin ta kamar tafiyar shekara 500 ne ko 100. Kaga darajoji kenan na aljanna. Su kuma 'yan wuta, irin darajojin da Allah zai ba su, ma'ana a can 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 ƙasan wuta, fidarkil asfali kenan. Yawwa, waliyuwaffihum, domin kuma Ubangiji ya cika musu amalahum, sakamakon ayyukansu, wa hum la yuzlamu, su ba za a tuye su da komai ba.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nar, katina a yayin da ake bujiro da wayannan da suka kafirce wa Allah, ake bujiro da su ga wuta, ma'ana a yaye musu ita wuta, sai a ce da su: adhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da jin daɗinku ta hanyar shagaltuwarku da daɗe-daɗen duniya a cikin rayuwar duniya. Wastamta'tum biha, kun ji daɗi a duniya, gabaki ɗayan jin daɗinku kun ƙarar da shi a duniya. Fal yawma tujzauna azabal hun, a yau za a saka ya muku azaba ta wulaƙanci, bima kuntum tastakbirun, saboda sababin kasance kuna yin girman kai ga barin imani, filar da aban ƙasa, bigairul haƙi, ba tare da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsukun, kuma saboda kasance kuna yin fasikanci, kuna fita daga cikin ta'ar Allah.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت الرسل من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Shi yasa wannan ayar da take cewa adhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, ba kuma ita ayar tana nunawa wai ka samu abubuwa masu lazza masu daɗi ka ci a duniya wannan abu ne mara kyau ba. A'a, ita wannan ayar ai tana magana ne akan kafirai, akan kafirai take. Su ne waɗanda aka ce musu sun tafiyar da daɗaɗansu a cikin rayuwar duniya. Shi mumini wannan bai shafi mumini ba. Na'am, wa zukur aha adin, katina ɗan uwan nan na Adawa, amma ta hanyar nasaba, ɗan uwansu ta wajen nasaba shine Annabi Hud alaihi salam.
Iz a yayin da ya gargaɗi mutanensa bil ahqafi, a Ahqaf, an ce wadin wani wadi ne a nan Yaman, daman su kasarsu tana nan wajejen Yaman. Wa qad khalatun nuzur, haƙiƙa ma'aika sun shuɗe masu gargaɗi ta gabansa da kuma ta bayansa. Yawwa, ma'ana gabanin shi annabi Hudu da kuma a bayansa, an yi musu gargaɗi da cewa ku bauta wa kowa in ba Allah ba, shi kaɗai za ku bauta, ku kaɗai tashi. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ni ina yi muku shayin azabar yini wanda yake mai girma.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ƙalu, su mutanensa suka ce, su Adawa, yanzu ka zo mana ne da niyyar ka juyar da mu gabarin iyayen gijinmu, gabarin bauta musu. To ka zo mana da abin da kai mana alƙawari da shi na azaba, in kunta mina sadiqina, idan ka zama kana daga cikin masu gaskiya cewa azabar za ta zo.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala innamal ilmu indallah. Qala ya ce darije sani da lokacin da wannan azabar za ta zo to yana gurin Allah. Allah shi ya san yaushe ne za ta zo. Ni dai inda muku ina isan muku abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina ganin ku mutane ne wanda kuma jahilai, wanda kuka jahilci lamarin Allah. Na'am.
فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Falamma ra'awhu aridan, yayin da suka gan shi aridan, suka ga girgije aridan a cikin sasannin sama, mustaqbila audiyatihim, yana mai fuskanto mazaunansu. Qalu hadha aridun mumdaruna, sai suka ce wannan girgije ne mai zubo mana da ruwa. Ina ban san cewa ba na ruwa ba ne, na azaba ne. Bal huwa masta'ajaltum bihi, bari dai ai abin da kuke gaggawa da zuwan sa ne. Rihun, iska ce, fiha azabun alimun, wadda akwai azaba mai raɗaɗi a cikinta. Na'am.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا تري إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ya ce tudammiru kulla shay'in, ita da take halakar da komai da amrin rabbiha, amma da izinin ubangijinta, shine da umarninsa da nufinsa. Fa asbahu, sai suka waye gari ba abin da kake gani in ba gidajensu ba, duk iskar nan ta halakar da su. Kazalika, kamar yadda muka saka ya musu, na da qawmul mujrimina, haka muke saka ya mutanen da suke mujrimi na kafirai. Shine kaga can a cikin hadisi manzo Allah yake cewa nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid daburi. Yawwa, manzo Allah yake cewa an taimake ni da iskar saba akan ahzabu, su kuma Adawa an halakar da su da dabur. Sunan iska kenan da ta halakar da Adawa, dabur. Na'am.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce walaƙar makannahum fi ma makannakum fi, haƙiƙa mun tabbatar da su a cikin abin nan da ba mu tabbatar da ku a cikinsa ba, ku mutanen Makka, na sha'anin ƙarfi da kuma sa'an dukiya. Abin da muka tabbatar musu su Adawa, ai ba mu tabbatar muku ba, irin ƙarfi da Allah ya ba su da dukiya. Waje an lahum sama'a, muka sanya musu majiyai, Wa absara, da magannai, wa afidatan, da zuciyoyi. Fa ma agna anhum sam'uhum wala absarun wala afidatuhum, amma da majiyansu da magannansu da zuciyoyinsu ba su amfanar da su komai ba. Iz kanu yajhaduna bi ayatin lahi, a yayin da suka zamo suna musu da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un, abinda suka zamo suna izgilanci da shi shine azaba, haqa bihim ya sauka gare su.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Ya ce hakika mun halakar da waɗanda suke gefenku daga cikin alƙaryatu, kamar irin Samudu, wanda suna nan akan hanyar ku ta tafiya Sham, idan za ku je kuna keta ta garinsu, kamar irin su Adawa, idan kun yi hanyar wajen Yamar garuruwansu yana nan, kamar irin su mutanen Annabi Ludu, su ma suna nan, duk kuna keta ta garuruwansu. Wasarrafnal ayati, Allah ya ce mun karrara muku hujjoji wanda suka bayyanannu, to muka maimaita su, la'allahum yarji'una, ko cewa su za su jiyo gabarin yin shirku da Allah.
ولولا نصركم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Ya ce falola nasarahum alladhina takhazu min dunillahi qurbanan alaha, me ya hana wa'annan da suka riƙa, wa'anda suka riƙe su ba Allah ba, suka riƙe su iyayen giji da za su dinga kusantar da su zuwa ga Allah, me ya hana su taimake su? Bal ballu, bari dai sun faku gare su. Wa zalika, wannan rukonsu wa'annan gumaka da suka riƙe su iyayen giji kuma suka riƙe su su ne masu yi musu alfarma gurin Ubangiji, ifkuhun, wannan ƙaryarsu ne, wa ma kanu yaftarun, da kuma ƙagansu, ƙaryarsu ne kawai da ƙagansu.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Na'am, to ita wannan ayar an ce ta sauka ne lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan mutuwar Abu Talib da Saida Hadija, cutar wata Ƙuraishawa sun tsananta, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita ƙasar Ta'if domin ya je kai musu musulunci ko za su karɓi lamarin addini. To aka je ƙasar Ta'if, duk dai an san irin abin da ya faru, an san irin abin da ya faru, abubuwa na rashin ladabi da ya faru. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Ta'if, an ce akan hanyarsa ne ta dawowa sai ya zo waje da ake ce masu Nahalatu. To annan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da shi Zaid bin dan Harisa. Manzo Allah ya zauna a nan da asbahi yayi sallah a wannan waje. To annan ne shugaba sallallahu alaihi wasallama yana karatun Alqur'ani, sai su wa'annan mala'iku jinnu nasibina, wanda an yi saɓani cikin adadinsu, suka zo suka ji Alƙur'ani, suka zo kuma suka karɓi musulunci gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma malaman tafsiri suka ce kamar yadda ya zo a cikin sahihi, a cikin ruwaya Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Abbas, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da Abdullahi bin Mas'ud, ya fita sai da ya je gurin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya umarce shi da ya je inda ya je ya karanta Alkur'ani domin su wayannan aljanu su zo. To dama kuma a daidai wannan lokacin su aljanu an tsare su ga barin zuwa su satoji daga sama, wanda an sani da can suna yi. To sai shaidan ya ce musu lalle akwai wani abu da ya faru a ban ƙasa, saboda haka su buga mahudar rana da mafaɗar rana, su yawo su yawata su ga menene tsare su gabarin jiyoji da suke yi daga sama. To an ce suna yawo ne sai suka zo nan na halatu, a nan ne suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah asubahi yana karanta Alqur'ani. Shine suka suna cewa inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi. To shine Allah yake faɗa a nan wanda yake cewa wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni.
A yayin da muka juyo ma da wasu tawaga daga cikin aljanu, muka juyo su zuwa gare ka. A nan shine kaga nake suke cewa su ne jinnu nasibina. Ya kasance a Yaman ne jinnu nasibina ko kuma jinnu Ninawa, sun kasance mutum bakwai ne ko kwatara. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi yana sallata, yana yin sallah a nan Nakhal tare da sahabbansa. Yastami'una alqur'ana, suka dinga sauraron alqur'ani. Falamma hadaruhu, yayin da suka hadarto shi, qalu, suka ce, ma'ana shashin su ya faɗa da shashi, an sutu, ku saurara, ku saurara. Falamma qudiya, yayin da aka ƙare karanta alqur'ani, wallau ila qaumihim, sai suka juya gurin mutanensu, jama'arsu, munzirina, suna masu yi musu gargaɗi. Na'am.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Suka ce ya ƙalu ya qaumana, ya ku jama'anmu, haƙiƙa mu mun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa, yana gasgata abin da yake gabaninsa kama attaura, ya hadi ilal haƙi, yana shiryatarwa zuwa ga musulunci, wa ila ɗariƙin mustaqim, da kuma tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. Shi yasa malamai suke cewa su a cikin aljanu akwai musulmi a cikinsu, akwai Yahuda a cikinsu, akwai nasara a cikinsu, akwai masu bautawa aljanu a cikinsu, masu bautawa gumaka a cikinsu aljanu. Yawwa, akwai musulmi, har auliyawu ana samu a cikinsu. Haka wasu malaman suka faɗa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa su aljanu ana samun mumine daga cikinsu. Kuma ta nan ne su malamai suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama risalarsa ta haɗa ba mutane ba ne gabaki ɗaya, a hasu aljanu. Wasu malaman suka ce a ba ma aljanu ba, har da mala'iku. Risalar manzo Allah ta game har mala'iku. Sai dai su mala'iku aike zuwa gare su ba wai takalifi ne aka yi musu ba kamar irin na su mutane. An ce wa risala ce ta tashrifi, haka shashin malamai suka faɗa. Na'am, ya qaumana.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Na me suka ce? Ya qaumana, ya ku mutanenmu, ajibu da'i Allah, ku amsa mai kira zuwa ga Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bihi, ku yi imani da shi, yaghfir lakum min zunubikum, sai Allah ya gafarta muku wani abu na zunubanku, wa yajirkum, kuma ya tsare ku, min azabin alim, daga azaba wadda take mai raɗaɗi. Shi yasa hatta akan su sha'anin aljanu akwai saɓani gurin malamai a ciki. Akwai daga cikin malaman da suke cewa su ma aljanu suna shiga aljanna, wasu daga ciki, kamar irin matafiyar Imamu Ahmad bin Hambali da Imamu Maluku da Imamu Shafi'i. Yawwa, shi Abu Hanifa ne da Lesa dan Sa'adu suke cewa a'a, idan an je alkiyama bayan an gama hisabi da za a yi, sun tsira ta gabarin wuta, za a ce da su kunu turaban, ku zamo turbaya. Na'am, wa man lam yajib da'i Allah, muje.
ومن لم يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wa man lam yajib da'i Allah, duk wanda bai amsa mai kira zuwa ga Allah ba, to fa laysa bi mujizin fil ardi, ai bai zamo mai gujewa ba ne fil ardi, a ban ƙasa ba, zai gujewa Allah a ban ƙasa ba. Wa laysa lahu min duni awliya, ba shi kuma da wasu majibinta in ba Allah ba wanda za su ije masa azabar Allah. Wayannan suna cikin bata wanda yake mabayyani.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟ بل إنه على كل شيء قدير.
Awalam yarau, yanzu su masu inkarin tashin alkiyama ba su sani ba ne cewa haƙiƙa Allah Wannan shine ya halicci sammai da ƙasai kuma ba su gajiyar da shi ba. Walam ya bi khalqihinna bi qadirin, halittar su ba su gajiyar da shi ba. Yanzu bai zama mai iko ne ala an yuhiyal mauta, bisa ya rayar da matattu? Bala, mai iko ne a bisa rayar da matattu. Innahu, haƙiƙa shi Ubangiji mai iko ne akan komai.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ya ce ka tuna a ranar da ake bujuro da wa'annan da suka kafircewa Allah, ake bujuro da su ga wuta, ake cewa da su alaysa hadha bil haqqi, yanzu wannan azabtarwar ba gaskiya ba ce? Qalu bala wa rabbina, sai ce haka ne, wa rabbina. Qala, ya ce fazuqul azaba, sai a ce ku ɗanɗana azaba, bima kuntum takfuruna, saboda sababin kafircewar ku.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم، كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Ya ce fasbir.
بلاغ، وهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Fasbir, don haka ka yi haƙuri ya Rasulallah akan cutar da mutanenka suke yi masu ne ƙuraishu, kama sabar ulul azami, kamar yadda ulul azami minar rusul, su ne ma'aikan nan, kamar yadda suka yi haƙuri. An ce zance abin da yake rajihi, su ulul azami su ne su Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Isa. To Allah ne yake rarrashin manzo Allah, yake cewa ka yi haƙuri kamar yadda suka haƙura, domin shi Annabi Ibrahim ya yi haƙuri ga kansa, ya yi haƙuri, ya daure, har gashi an jarrabe shi da cewa yanka ɗansa, ya zo kuma zai yanka ɗansa. Shi kuma Annabi Musa shi ma ya yi haƙuri akan cutarwa mutanensa. Sannan shi kuma Annabi Nuhu shi ma ya haƙuri a irin cutarwar da mutanensa suka yi masa. Wala tasta'jil lahum ya Rasulallah, kada ka yi garace ga mutanenka wajen saukan musu da azaba. An ce kamar lokacin da su Quraysh suka ƙin imani, an kirawo su, an kirawo su, an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama har yayi nufin saukar da azaba, a yi addu'a azaba ta sauka a gare su. To Allah sai ya ce masa wala tasta'jil lahum, ya umarci shi da yin haƙuri. Ka annahum, kai ka ce su, yawma yarawna ma yu'aduna, a ran da suka ga, a yinin da suka ga abin da aka musu alƙawari da shi na azaba, lan yalbasu, kai ka ce ba su zauna a duniya ba a zaton su illa sa'atan min naharin, sai dai ko sa'a ɗaya daga cikin yini ɗaya. Na'am. Balagun, wannan Qur'ani isarwa ne daga Allah zuwa gare ku. Fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun, ai ba waɗanda ake halakarwa yayin ganin azaba idan ba mutane wanda suka fasikai ba. Na'am, alhamdulillah. Sun tsaya nan. Sayyidina Muhammad al-Fatih.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Bismillah. Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
والله صلاة الفاتحة. فاتحة صلاة الفاتحة. غير المغضوب عليهم. صل على سيدنا محمد هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. لا تجعل تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على